Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Wannan shi ake kira ta faru ta ƙare, wai an yi wa mai dami ɗaya sata. Wato hukumar nan na binciken manyan laifuka da ke ƙasar Amurka, wadda aka sani da FBI, wadda ake tunanin cewa ta tura ko kuma ta turo takardu ƙasar Najeriya da nufin tana so za ta yi ram, wato za ta kame wato gwarzon ɗan sanda Abba Kyari. Yau dai ta fitar da wata sanarwa wanda ta fitar da shi a cikin harshen Nasara. Bari mu karanto shi, ya so wala Allah ma ba da fassara da yaren Hausa. FBI explained that ADC Abba Kyari name was only mentioned but no indicted in any fraud. Say he has not case to answer for now because investigation are still ongoing. Abinda hukumar FBI ta faɗa da yaren Hausa shine ta ce sun ambaci sunan Abba Kyari ne kawai, amma babu wani hujja da suka tabbatar ko kuma wani dalili da suka ayyana ko ta takarda da suka tura wadda take nuna cewa Abba Kyari da shi aka yi wata cuwa-cuwa ko aka cuci wani ko aka yi wani 419. Suka ce don haka a yanzu ba su da wani abu da suke zargin Abba Kyari wanda zai amsa a gurinsu a halin yanzu. Suka ce amma dai duk da kasancewar bincike yana nan yana ci gaba da wakana. Kaga kenan wala Allah idan da buƙatar sa sa faɗa a gaba. Abin nufi yanzu ba su ambaci sunan Abba Kyari ba da sunan akwai wani kalma ko kuma wata abu da suke so ya amsa. Face dai an ambaci sunansa ne a cikin jadawalin waɗanda suka yi mu'amala musamman ta chatting ko wani abu makamancin haka da shi wannan ɗan 419 ɗin. To duba da abin da ya riga ya bayyana yanzu, al'amarin da akwai matuƙar ban mamaki, kuma wajibi akwai ayoyin tambayoyi da yawa waɗanda mun rasa wanda zai amsa waɗannan tambayoyi. Shin me ke faruwa ne a wannan ƙasar Najeriya? Abba Kyari dai kamar yadda kuka sani, gwarzon ɗan sanda ne, ɗan sanda ɗaya tilo da babu kamar sa a rundunar 'yan sandan Najeriya, wanda za a iya ce masa Super Cops, wato ɗan sanda ne na daban, wani wanda Allah ya yi wa baiwa da hikima na iya daƙile manyan 'yan ta'adda ya kuma yi nasara a kansu, wanda Abba Kyari dukkan wanda ya sa a gaba dushurarsa a ɓangaren ta'addanci, insha Allahu sai ya ga bayansa, sai dai in ba a ɗauke shi an ɗora shi kan aikin ba. Misali da zamu baku na ƙarshe-ƙarshe, lokacin da 'yan ƙabilan Biafra masu ƙoƙarin sai an raba ƙasa suka ringa ƙona police station musamman a jihar Imo da ke kudancin Najeriya, aka yi aka yi, wato aka rasa yadda za a yi da su, su ƙona ofishin 'yan sanda, su tare mutane, su harbe, su kashe, su je kuma su ƙona ofishin INEC, wato ofishin hukumar zaɓe. Aka rasa yadda za a yi da su. Abba Kyari aka tura da tawagarsa, wanda ba ka ƙara jin an yi ba, shiru ya ringa kame su yana jefa su a cell. Kaga irin aikin namiji. Hakan ya saka aka ringa girmama Abba Kyari, har majalisar tarayyar Najeriya ta kira shi ta yi masa girmamawa da duniya ta gani. Haka zalika fadar shugaban ƙasa. Kai girmamawan dai da Abba Kyari ke samu ko IG, wato shugaban 'yan sandan Najeriya, ba ya samu. Wala Allah ba mamaki hakan ya haifar da hassada tsakaninsa da abokanan aikin nashi da waɗanda suke burin son ganin bayansa. In ba haka ba, daga faɗin wannan al'amari cewa ana zarginsa, hukumar 'yan sanda wato ba su karɓi wata takarda a rubuce daga FBI ba wanda ta ba su cewa tuhumar nan zahiri ne. Kazalika mun ji minista Anthony na shari'a, Barista Abubakar Malami, shi ma ya tabbatar da ba wata takarda a rubuce da aka tura mai daga wata ƙasa ta Amurka. Kazalika fadar shugaban ƙasa ma ita ma ba wani takarda da aka rubuta daga ƙasar Amurka ko kuma daga wata hukuma ko wata kotu daga wata ƙasa na cewa ana zargin Abba Kyari. A'a, face mutane ne suka ringa yaɗa al'amarin a kafafen sada zumunta. Duba da cewa a cikin list ɗin da ita wannan hukuma ta fitar akwai sunan Abba Kyari, amma fa ba cewa tai tana zarginsa ko tana neman shi ya je amsa mata wata tambaya ba.
A'a, su dai suna ta binciken su ne har yanzu, amma kawai al'umma suka ɗauka suka yaɗa. Kakkace kwabo, sai ga hukumar 'yan sanda ta fara ɗaukan matakai. Mataki na farko, dakatar da ɗan sanda Abba Kyari. Mataki na biyu, cike gurbinsa da wani akan matsayinsa. Mataki na uku, kafa kwamitin bincike akan Abba Kyari. Shin me ke faruwa ne da wanda zai ba mu amsa a ƙasar nan? Alamu suna nuna cewa akwai lauje cikin naɗi a cikin wannan al'amari, duba da yadda abin ya ɗauko asali da kuma yadda abin ya fara. Kafin ka ce kwabo, sai ga matakai ɗaya bayan ɗaya suna biyo bayan wannan haziƙin ɗan sanda, wanda za mu iya cewa hakan tamkar wani rashin adalci ne ga wannan haziƙin ɗan sanda wanda ya sadaukar da rayuwarsa babu dare babu rana, babu ruwa ba rana ba duhu. Kazalika haka yake shiga jeji yanda ka san wani kwamandan sojoji, haka yake yaƙi musanyen wuta, yake fafatawa da 'yan ta'adda. Amma wannan mutum da yake da tarin alkhairai da yawa kuma yake taimaka ƙasa, yayin da ƙasa ake cewa shi kaɗai ne tilo, da ma Allah ya kawo ɗarinsa wato a hukumar 'yan sanda da sojojin Najeriya, da matsalar tsaro ta riga ta magantu ta ƙare. Ana cikin haka wai sai a ce wai Abba Kyari shi ne aka zo ake yi wa wannan abu, wanda aka manta dukkan dubban alkhairansa da sai da ransa da rayuwarsa da ya yi ba tare da tunanin 'yan uwansa da iyalansa ba na wajen ganin ya ceto ƙasan nan. Amma a ce daga jin wai wani zargi shi kenan a dakatar da shi, a kuma kafa kwamitin bincike har a maye gurbinsa da wani. Wannan wace irin tsari ne kuma wani irin ƙasa ce muke ciki? Wannan babban abin dubawa ne. Wannan ya yi kama da cewa an rufe kura ne da fatar akuya, dama dai ana jiran wata gaba ne, akwai manufa. Wato dai kamar mai neman kuka ne aka jefe su da kashin awaki. Tabbas akwai wani abu, amma gaskiya ko da yaushe sunanta gaskiya, in ma ka fente ta ko ka yi mata wani kala da ba kalarta ba, za ta bayyana a sunanta na gaskiya. Mu je juri zuwa kuma a juri tafiya ana dawowa, wata rana tabbas gaskiya za ta yi halinta.